Sannan in gaya muku cewa kuna zuciyata, kuma duk abin da ya kamata in yi muku, insha Allah zan muku. Ba wai na ba za ka manta da ku. Saboda haka akwai 'yan tsare-tsaren da ke yi wanda zan yi don taimake.
Dattijo ɗan amana wanda yanzu ya shi jihar Zamfara yake cikin halin da na kunci. Mai girma mataimakin gwamna, dattijo ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, mai girma speaker, masu girma kwamishinoni DPS, assalamu alaikum. Ina ma Allah godiya da Allah ya wadata mu da samu wannan gwamna wanda ya san darajar ɗan adam, yana girmama shi, yana karrama shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi. Muna ma Allah godiya da wannan ni'ima da ya bamu da samu wannan gwarzon gwamna. Allah mun gode maka, alhamdulillah. Abu na biyu, muna miƙa godiyarmu ga gwamna irin yadda ya mutunta mu, ya karrama mu, ya tara mu wannan wurin da ɗaya gana da mu ya muna maganganu. Sai da Allah ya ɗauke, wallahi ban san iyakar farin ciki da nake ciki ba a yau. Saboda duk wanda ka gani na majority shi ba kai sun ka sani ba ga mu'amala, mu sun ka sani wallahi. Wasu suna waƙoƙin su nan dan mu, dan mu mun ka san su, kuma mu mun ka san abin da suka yi, abin da suke tunani suna kyauta mana zaton ba za mu cuce su ba. Duk abin da kai zai kai gare su. Sai ka so ka jajirce sun ka ta wannan tafiyar ba dare ba rana a yankunan su suna da manufofinka na alheri har ka cimma wannan nasara. Jama'a muna godiya ga wannan karrama da kuka mana. Abu na biyu, ina son in ja hankalin 'yan uwan mawaƙa da wata magana ɗaya zuwa biyu. Koyaushe idan mutum ya ce mani wai ka san har yanzu ba. Dan da Matawalle ya koma ni ba mai zancen ba ne da kuma haka ba ni damuwa wai abin da na samu ko ni ba ruwa na wannan arziki na Allah ne, ba wanda ka arziki ɗan adam sai Allah. Ni ma da Allah na Allah ba wanda ka arziki na Allah ya ba shi san shi ba. To don haka na wadatu da wannan. Wannan ni'ima ɗaya da Allah ya mana, ka kallaci mutum ana ganin bai ci bai ciwa a karewa a karewa an mai gida ne wa a kaza wa a kaza. Allah ya ci shi kuma ya ci. Abin da muka koya, mun koyi darasi na dogaro ga Allah ga al'amura. Duk abin da za ka yi, kar ka dogara da kowa, ka dogara ga Allah shi kaɗai ya wadatar kai zai baka abin da kake nema. Kamar yadda mai gida gwamna yake, ko ba komai ku yi wadatu da wannan ni'imar da wannan darasin. Za ka ji idan gwamna ko shi wani abu ya taso kuma ya taso za ka ji yana magana. Allah shi, Allah shi, Allah shi ba zai bar shi ba. Kuma daga san akwai Allah, sai ga yana da nasara da al'amuran shi. Ko yaushe ya za ka yana nasara da al'amuran shi. Cikin zuciyar Allah ne akwai Allah cikin zuciya, ba wai Allah ka ya da baki yana ga mutane Allah Allah, amma ga zuciya ba Allah. A ga zuciya akwai Allah, shi zai ci nasara da al'amuran shi. Muna godiya ga wannan ni'ima Allah ya mana ya ba mu gwamna.
10 ne. Na farko in muku godiya bisa ga irin gudunmuwar da kuka bayar da kuka jajirce da duk barazanar da aka yi muku. Kuka bushe da kuka ce ku dai Dauda a Allah ya kai mu ga wannan. Saboda haka ina godiya kuma Allah ya saka da alheri. Sannan ƙara ba ku haƙuri, ba wai na ƙin gan ku ba ne tun farko. Kuna da muhimmanci ƙwarai kuma kun ba da gudunmuwa. Amma tun da muka hau mulkin nan, wallahi matsaloli ne daban-daban. Dare da rana haka muke ta fama, abubuwan duk ma abin da muke tunani wallahi sun fi haka. Shi yasa ban samu wannan lokacin ba. Yanzu raba da irin baccin da nake da nan da awa 6.
Sai ƙarfe 2, 3 muke barin ofis, kuma da safe an fito ko ta ina matsala. To alhamdulillah, muna bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun sha kan wannan matsaloli da muke fuskanta. Shi ya sa ba wai na ƙyale ku ba ne ba, wallahi kullum ina tunanin ku, kuma saboda ganin irin abubuwan da kuka yi sacrifice da kuka yi na rayuwarku da dukiyarku da komi da komi har Allah ya ba mu nasara. Saboda haka nace ya kamata mu haɗu formally ni muku godiya kan wannan rawar gani da kuka bayar. Sannan gaya muku cewa kuna zuciyata, kuma duk abin da ya kamata in yi muku, insha Allah zan muku. Ba wai na wala ba manta da ku. Saboda haka akwai ɗan tsare-tsaren da ke yi wanda zan yi don taimake ku ko kuma ku taimaki wanda suke tasowa. Shi yasa shi ne makasudin wannan taron, ba wai wani abu ne ba da fati. Na ce ya kamata mu haɗu don ku ji da baki na akan cewa eh, muna nan tare, ba abin da ya canza sai abin da ya gaba. Kusan shi ne kawai dalilin wannan, ba wai special. Ko akwai wanda za su yi magana ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Ya kamata na yi magana kamun mai gida na yi magana. Daɗi na ke yana ta koyaushe dama yake ba ni mai sassa. A mai gida na honorable speaker da abokan aikin shi, kwamishinoni da PPS, yan uwana mawaƙa, assalamu alaikum. Ni ma mawaƙi. Wannan ai shekarun mawaƙi nake, Kabir Classic. Ya yi waƙa uku, ni ma a yau biki na shi ce kan taɓa mai tashi waƙa. More ce da azanci ne ban da yawa. To shi sa waƙa ba kowa ya ji ta ba. To na farko dai mawaƙan Dauda, kamar da mai gida ya ce, wallahi bai manta, kuma yana shirye-shirye. Ko jiya ga na san irin abin da ya ambata, ta ya za mu yi mu koma mawaƙan zamani.